Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari da marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Dariya ta sannan ta miƙe ta fice. Karɓar Yasmin ta ce wa Mami ta shiga ciki ta yi wanka. Bayan ta shiga wanka, ita kuma ta saɓi Yasmin ta fice. Kawai Abdul ita ta yi, sai ta shige kicin ta haɗa wa Mami abinci. Fitowa ta samu Abdul yana wasa da yarinyar, murmushi ta yi domin yanzu canjin yanayin Abdul ya ma daina bata mamaki. A saninta da shi baya iya ɗaukan yara, amma yanzu yana son yara har yakan yi wasa da su. A yanzu tana da burin ta samu ciki ko don ta sanya sa farin ciki a fuskar mijinta. Amma har yanzu Allah bai kawo ba, bata wani damu ba saboda bata yi daɗewar da har za ta fara damuwa akan bata samu rabo ba. Domin ta sa akwai wanda suke shekaru da yawa ma ba su samu haihuwa ba, kuma su tattara komai nasu su miƙa wa Ubangijinsu. Abincin ta ɗauka ta kai mata ɗaki, dakta shi da baby sister suka taho. Cikin ƙanƙanin lokaci ya fara duba ta, sai da ya gama sannan ya shaida musu cewa abin da yake cikinta ya mutu, dole tana buƙatar wankin ciki. Abdul ne ya ɗauki nauyin komai, ya ce su je asibitin a yi mata. Da wasu na suka tafi, sun ɗauki hours, bayan an gama suka dawo. Bayan an gama magana suka dawo, suna tana kulawa da 'yar uwarta sosai. Bata faɗa wa su anti ba har sai da mami ta ɗan warware, domin sai da ta yi one week a gidan wasu na. Sannan wasu ta ɗauke ta kai ta gida. Anti ta ji zafin abin da ya faru sosai, amma ya za ta yi, ɗiyarta ta jawo wa kanta. Tun tana fushi da mami har ta daina, ta dawo ta fawwala wa Allah komai, saboda ita ce bata yi mata tarbiyya mai kyau ba. Rigar Datti. A lokacin da su Babba suka koma gida, sun samu mahaifansu sun shaida musu abin da yake faruwa. Na cewa an ba su gida a cikin gari kuwa za su koma. Fir mahaifinsu suka ƙi amincewa da zancen barin su rigar. Har faɗa take yi tana faɗin hala sun nuna musu son zuciya ne. Haƙuri suka yi ta bata, suna faɗin ba ma su suka roƙa ba. Dalilin da ‘yar ne aka ce ko za su dawo nan da zama. Su ma dama su Baffa ba su damu sosai akan sai sun koma ba, asali ma komawa wasu ba so suke yi ba, za su yi ne kawai don kada su ce an ba su kyauta sun maida. Amma yanzu da ya kasance danginsu ba su amince ba, hakan ya sa dole suka haƙura. Damuwarsu ɗaya shine raba su da yaran da za a yi. Inna Wuro ta ce i ai kuwa dole a mayar musu da yaransu, tunda ba yaranku ba ne, ba ku kuke iko da su ba. Kuma babu yadda za a yi dama a ce sun bar muku yaransu. Saboda shi ma kansa Umar ɗin da ya zauna a nan ya zauna ne kawai saboda bai da tunaninsa a wannan lokacin, amma da ba zai zauna ba balle kuma yaransa wanda kun san za su nemi sanya su a makarantar boko, sannan kuma za su ba su gata a gabansu. Idan kuma kuka ce kun yi haka, kun yi son kai matuƙa. Dole a ba su 'ya'yansu domin su ke da iko da su. Su Baffa ba su so wannan hukuncin ba, amma yaya za su yi, dole suka yi haƙuri suka fawwala wa Allah komai. Tunda mahaifansu ne suka sanya baki, to fa ba su da abin cewa. Babu abin da za su iya, dole su bi umarninsu. Dole su ba wa iyayen yara 'ya'yansu, amma dai za su ɗan riƙe su na wani lokaci. A lokacin ne kuma 'yan uwansu suka buƙace su akan su dawo cikinsu da zama, domin lokaci ya wuce yanzu da za a ce suna zaune can cikin jeji su biyu da iyalansu kawai. Ba su musa ba saboda su ma dama zaman nan babu yadda suka iya ne domin kaucewa fitina. Sun koma ne domin ba sa son rikici ya ci gaba da faruwa, amma yanzu suna tunanin komai ya wuce. Domin ko su Malam Sule sun yi da na sani sosai daga yanayin yadda suke mu'amala, za ka gane hakan. Tattarawa suka fara yi, sanya rana suka yi lokacin da za su koma cikin 'yan uwansu. Idan sun gama 'yan shirye-shirye da kuma gyare-gyare na wasu abubuwan, saboda sun yi shekaru ba sa cikin muhallinsu na baya. Don haka zai buƙaci wasu 'yan gyare-gyaren. Idan da hali ma a sake sabon gini zai fi, domin waɗancan sun mutu da yawa. 4 months Yaya Faruk suka bada bayan komawa su Baffa shine suka kama hanya har su anti da Umma suka nufi rigar Datti. Baffa da Inna sun yi matuƙar farin cikin ganin Innan ta yi kyau sosai, ta ƙara haske, ta yi ƙiba. Ga dukkan alamu tana cikin kwanciyar hankali domin ko bata faɗa ba ya nuna a fuskarta. Ita ma ta yi murnar ganin iyayen nata domin ta yi kewarsu da yawa.
Umar da ya ga gidan su Baffa sai da ya yi mamaki cewa irin wannan gidan yake zaune. Lallai ya yarda ƙaddara babu yadda ba za ta kai ka ba. Abubakar yana kallon abbansa ya tafi da gudu ya ƙanƙame shi kamar wanda ya shekara bai gan shi ba. Shi ma kenan balle Asma'u wacce ta yi mugun shaƙuwa da mahaifinta. Ai kuwa yaya Umar ya yi matuƙar farin cikin ganin yaransa kyawawa masu kama da mahaifiyarsu. Yadda yaran suka nanike masa ya sanya ya ji daɗi cikin ransa. Ita ma Umma ba ƙaramin daɗi ta ji ba da ta ga jikanninta. Sun shaida wa su Umma zancen cewa ba za su samu damar komawa cikin gari ba. Za su zauna cikin 'yan uwansu. Su Umma ba su yi mamaki ba domin dama sun san hakan za ta faru. Abu ne mawuyaci Bafullace ya tashi tun kakanninsa, sannan kuma idan ba wani ikon Allah ba ya bar cikinsu. Har gidan su Hinna da ya Umar sanda suka je, Umar ya sha mamaki na ganin gidan wai su biyu suka yi rayuwa a nan. Kamar mayu, babu wani bukka bare gida. Kusa da su daga bishiyoyi sai shukoki. Lallai idan Allah ya yi maka rahama ka gode masa, amma shi kam yana kallon ba zai taɓa iya zama a nan ba idan ba wani ikon Allah ba. Tunani yake yi yanzu mutanen wajen har suna jin daɗin rayuwa ko? Amsa na ba ya Umar da faɗin lallai ya Umar baka san rayuwa ba. Domin kuwa akwai mutanen da suke rayuwa a jeji ba sa ganin titi, ba sa ganin wutar NEPA balle famfo. Amma kuma suna alfahari da zamansu, suna zaune cikin ƙoshin lafiya, suna zaune cikin farin ciki da ƙaunar junansu. It does not matter wai sai mutum yana cikin birni yake kasancewa cikin jin daɗi, no, abin ba haka yake ba domin kuwa shi kansa Yaya Umar 'yan watannin da suka wuce yana cikin wannan dajin kuma cikin ƙoshin lafiya da farin ciki mara misaltuwa. Harkokin da ya kawo Umar wannan riga tasu sai da suka nuna musu. Jijjiga kai Umar ya haƙiƙa girman kogin ya girma, dole ya haɗe wajaje da yawa. Amma Baffa yake shaida musu cewa a nan kogin ranar ɗaurin auren innan mijin ya rasu, ɗan gidan Malam Buba. Bayan ya tafar mata da wani mijin sannan kuma ya kawo mata wani namijin. Har wajen shanayen Yaya Umar sai da aka nuna masa, Baffa ya ce ya nemo mota su kwasan masa su kai masa cikin gari. Girgiza kai Yaya Umar yayi yana jin waɗannan bayan Allah cikin ransa. Lallai Baffa da Malam Buba masoyan asali ne. Bayan auren ɗiyarsa har dukiya suka bashi domin kiwo ya karɓe shi da yawa. Tunda suka bashi shanu biyu Allah ya sanya wa abin albarka. Sai ƙara haɓaka suke yi ɗin. Cikin shekaru 7 a yanzu sun fi ƙarfin garke guda. Har da guda biyu ya gani a gefe irin shanun madara masu kalar black and white, mace da namiji. Macen ma kamar ciki gare ta, su ne ya ƙara tambayar Baffa har da su a cikin nasa. Baffa ne ya amsa ya ce i, akwai shekarar da 'yan uwanmu da suke shaɗi suka kawo su biyu. Su biyu yara ba a daɗe da haihuwarsu ba shine ka siye su. Gashi kuma yanzu sun girma har macen ma tana da ciki. Saura kaɗan ya rage mata ta haihu. Dama cikinsu baya wuce wata 7, yanzu kuma tana na 5. Su dai waɗannan ɗin ne da ba mu san yanayinsu ba, amma dai duk rintsi ba za su wuce 7 months ɗin ba. Jijjiga kai Umar ya yana wani tunanin cikin ransa ya ce Baffa su ne kaɗai zan aiko a ɗaukar min, amma sauran duka zan bar su a nan a yi kiwon su. Baffa yana murmushi ya ce to babu damuwa, Allah ya sanya musu albarka. Amin yaya Umar ya amsa yana ƙara yi musu godiya. Har su Umma su ma godiya suke musu da karamcin da suka nuna musu. Lallai su Baffa mutane ne masu karamci da tausayi, uwa uba imani da sanin ya kamata. Gida suka koma aka dama musu fura suna sha, a nan suke shaida musu cewar za su koma ainihin cikin rigarsu. Umma ce suka tambayi dalilin da yasa suka bar cikin 'yan uwansu. Shaida musu suka yi ba su ji daɗin abun ba kam. Amma sun yi mamakin yadda zai kasance a ce kuma matsayin 'yan uwan jini ɗaya sannan kuma ku tsaya irin wannan lokaci ba kwa zumunci. Hakika yanke zumunci abu ne mara kyau. Balle har ya kai ga kana gaba da 'yan uwanka na tsawon wannan shekarun. Nuna rashin jin daɗin suka yi game da al'amarin, suka yi ta yi musu nasiha akan zumunci da kuma riƙe zumunci. Kafin su Umma su tafi sai da suka shiga cikin ruga suka sasanta tsakanin 'yan uwan da suka yi shekaru suna gaba. Su kansu 'yan uwan sun ji daɗi domin kowannensu yana ji a cikin ransa yadda suka ɗauki tsawon wannan shekarun suna gaba da 'yan uwansu na jini. Gabaki ɗayansu kuka suke yi suna neman gafara da yafiyar 'yan uwansu. Gabaki ɗaya kowa ya yi yayyafi, kowa sai kuma aka zauna zaman labari.
Addu'a su Umar da Anty suka yi musu, sannan suka ɗauki Abubakar da Asma'u suka kama hanya. Bayan sun koma gida washe gari, ya Umar ya tada musu gini akan ya kai su har rigar ginin Baffa da Malam Buba. Aiki yake so su yi masa a gyara gidan a maida shi ginin blocks. Ya tanadar musu komai, don haka cikin ƙanƙanin lokaci suka fara gudanar da aikin. Kafin wata ɗaya an gama gina musu gidansu mai kyau ɗan daidai daidai. Aka bi musu gidan gabaki ɗaya da siminti. Ginin bulo da bulo, sannan kuma gashi an siminte shi. Kowanne gida sai da aka samu ɗakuna. Sai da aka samu ɗakuna huɗu da falo ɗaya, domin dama gidajen nasu suna da girma. Kawai da yanayin tsarin gidan ne da aka bar tsakar gida fayau. Ga zaurukan an shigar da su cikin gida. Kai masha Allah, wannan abu sai wanda ya gani cikin wannan rigar. Domin su kaɗai ne masu ginin bulo da bulo. Su kaɗai suka yi fice, kowa sai zuwa yake yana yi wa Baffa da Malam Buba murnar sabon gini mai kyau. Ai kuwa Umar da Inna sun sha albarka wajen su Baffa, suka yi ta sanya musu albarka. Ba su kaɗai ba ma, hatta da mutane idan suka ji wanda ya yi wa su Baffa wannan gyara sai sun yi sa masa albarka. Suna faɗin haihuwa ta yi musu rana. Lallai yanzu kuwa haihuwa ta yi musu rana, ‘ya ɗaya tamkar da dubu. Domin kuwa sun tabbata ba haihuwar mai yawa ba ce ke sanya farin ciki. Fata dai kawai shine Allah ya sanya musu albarka bayan an haife su. Tabbas iyaye ba su ga ta zama ba akan 'ya'yansu. Addu'a za ku zauna ku dage akan yara, domin wallahi a wannan zamani yara sun ɓaci, ko da yake har da manyan ma suke ɓata yaran. Yaro bai isa ya rashin ji iyayen wani su yi masa magana ya ji ba. A'a, shi dai maganar nasa iyayen kawai zai ji. A kullum idan za ka yi wa yaranka tarbiyya, ka gwada masa girman na gaba da shi, duk kuwa ƙarancin shekarun da yake tsakani, balle kuma girmama mahaifin wani wanda ya haife shi. Ba kullum za ka rinƙa zama da ɗanka ba. Ba komai za ka rinƙa da ɗanka ba, ko ba ko ina ba ne za ka rinƙa zuwa tare da shi. Dole akwai buƙatar lokacin da wani zai yi masa faɗa. Amma idan baya ganin girman manya, yaya kenan? Allah ya sa mu dace. Ya ba mu ikon tarbiyyantar da yaranmu, amin. Nasiha ce. Lallai kam su kam su Baffa haihuwa ta yi musu rana, domin kuwa sun gani a ƙasa. Wani jinkirin alkhairi ne, kamar yadda yanzu jinkirin ya zamar wa Innan alkhairi. Har dangin da suke alfahari da ita. Babu abin da za su ce sai dai Allah ya yi wa Innan albarka ita da mijinta, sannan kuma ya sanya alkhairi cikin zuri'arsu. Domin hatta da kayan abinci sai da ya Umar ya siya ya zuba wa su Baffa a cikin gidansu. Anty kuwa ta yi wa yaya magana ya tura mata kuɗi maras yawa, 200,000, ta yi musu sayayyar kayan ɗaki dukkansu. Daga Inna wato Hajjo har matar Malam Buba. Daga ya Umar har Umma sun ji daɗin wannan kyauta sosai. Innan kuwa har kuka ta domin ba ta da abin da za ta faɗa wa yaya Umar shi da 'yan uwansa. Addu'a ce dai ba za ta fasa yi musu ba. Ranar yaya Faruk shi da kansa ya sanya Inna ta shirya ya kai ta gidan Husna. Suka kai mata Asma'u da Abubakar. Inna cikin murna ta gama kintsawa ita da yaranta, domin kuwa tana ɗaukin ganin Husna. Bare ma yanzu da ta fahimci halinta. Mace ce mai sauƙin kai da ɗaukar kanta ita ba wata bace. Da farko da ya kai ta bai shiga ba, Innan ce kawai da yaran suka shiga. Ai kuwa Husna ta yi matuƙar murnar ganin su. Barin ma mai sunanta yarinya ga kyau da shiga rai da kuma gagara. Yadda ta yi wa Husna kamar wadda dama ta daɗe da saninta. Domin wani irin son yarinyar take ji, duk wani abin da zai fito daga tsatson Faruk a ganinta ba abin yarwa ba ne. Domin shi ne ya gwada mata soyayya tsantsa wadda ba za ta taɓa mancewa da ita ba. A halin yanzu kuma ya rikiɗa soyayyar ta dawo 'yan uwantaka. Kamar 'yar uwarsa ta jini haka yake jin ta, ita kuma hakan take jin sa. Wasu na ji ta kamar ta tambaye shi ya bar mata yarinyar gabaki ɗaya. Ta san idan ta yi hakan dole zai bar mata, amma kuma ba ta so ta takura shi domin ta san babu wanda zai so rabuwa da 'yarsa.
Ko ɗansa, sai dai idan dole. Idan ta yi hakan ma ta san matarsa ba za ta ji daɗi ba domin an hana mahaifanta, sannan kuma za ta ga kamar tana nuna mata isa da iyawa a kan yaranta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.